Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga mu nan a shirin game da sirruka da na ce zan dinga aiko shi na ƙulhuwa na hatimin shi. Ga mu nan za mu ba da fa'idodi na uku a kan shi. Yauwa, kuma don Allah ‘yan uwa, a yi sub ɗin channel namu sannan a danna ƙararrawa. Domin idan mun ɗaura asiri, idan mun ɗaura sirri a sanar da ku. To a gurguje wannan shi wannan sirrin shi na uku da zan bayar yanzu, za ka samu farin takarda ne. Na kau dabaran shi zan bayar, za ka samu farin takarda, ka samu siyayen rama. Yauwa, na san ‘yan uwa sun san siyayen rama. In baka sani ba sai ka tambaya masu magungunan gargajiya su faɗa ma menene siyayen rama. To wannan za a baka, sai ka zo ka fere alƙalami da shi, sai ka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta shi ƙafa ɗaya, da wannan siyayen raman za ka rubuta shi. Idan ya bushe, sai ka ɗan sake gutsuran wannan siyayen raman, sannan kuma ka samu idon zomo wanda ya bushe idon shi, sai ka sa a cikin layan, sai ka naɗe. Idan ka naɗe laya, sai ka ainihin rufa shi da fatan zomo. Yawwa, sai ka rufa layan da fatan zomo. Idan ka rufa shi da fatan zomo, idan ka rufa shi da fatan zomo, to sai ya kasance yana nan tare da kai. To bi'iznillahi ta'ala, babu abun da za a ma ya kama ka, insha Allahu. Bara a ainihin jefe ka da kifiya ya kama ka ba, kuma bara a jefe ka da bindiga ko mashi, kai ko da asiri ne haka, mutum bare jefe ka da asiri ya kama ka ba, sammu kenan. Bi'iznillahi ta'ala bare taɓa kama ka ba. Sai dai ya kauce da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabi ne, insha Allahu. Sannan kuma sirrin shi na da zan ƙara bayarwa na bindiga kuma, za ka rubuta shi yanda ka gan shi nan ƙafa bakwai, layu bakwai kenan za ka yi. Za ka rubuta hatimi a jikin takarda daban-daban guda bakwai, sai ka yi naɗe su, ka yi laya. Yau idan ka yi laya, sai ka samu saƙi, amma baƙin saƙi za ka samu. Sai ka jera layoyin a ciki kaman bente, sai ka ɗiɗɗinke su da baƙin zare. To shi ma sai ya kasance yana nan tare da kai a jikinka. To bi iznillahi ta'ala, in dai bindiga ne, bare taɓa kama ka ba. Kuma za ka iya ɗaura wannan benten wa akuya ko wani rago haka, ka ɗaura mai, ka gwada jefin shi da bindiga ka gani, wallahi bare taɓa kama shi ba, gwajin shi kenan. Sannan shi ma na kau dabaran za ka iya ɗaura ko akan dabba ko a wani abu, ka gwada jefin shi, bare kama shi ba. Suruka guda biyu kenan. Wannan shine kashi na uku game da surukan hatimi. Insha Allahu za a ji mu nan gaba da yardan Allah da ci gaban, insha Allah.